Sai bayan la'asar Nihad ta iso gida. Bayan ta fito daga wajen Husna makaranta kawai ta wuce, ta yi attending lectures guda ɗaya. Mai gadi na buɗe gate ta shiga gidan ba tare da ta saurari gaishe ta da yake ba. Ta yi fakin daidai inda motar take ta kashe. Sauka ta yi ta kulle motar tana kallon yadda mai gadin ke zama ko za ta ga Khalil. Ai kuwa yana zaune, ko da wasa bai kalli inda take ba, sai ma danna torchlight ɗin wayarsa da ke hannunsa yake tare da ba ta muhimmanci. Nan da nan ta ja ranta ya fara ɓaci. Wai wa ya yi ma wannan mutumin hanyar zuwa neman aiki a gidansu? Har ta juya za ta wuce sai kuma ta dawo fuskarta a ɗaure ta nufe su. Mai gadi na ganin ta doso inda suke ya miƙe daga zaunen da yake yana gaishe ta. Babu yabo babu fallasa ta amsa. Sannan ta ce, "Aminu, kuna canza ma tsuntsayena abinci da ruwa kuwa?" Ya ce, "Eh Hajiya, ko ɗazu da kaina na je wajen na ba su abinci da ruwa." Mai gadi ne ke mata magana amma banda hararar Khalil babu abin da take yi cikin tsana. Ta yaya ma ba zai gaishe ta ba ma? Wani dogon tsaki ta ja ta ce, "Aminu, ka same ni a wajen tsuntsayen." Daga haka ta wuce fu zuwa bayan gidan inda kejin tsuntsayen suke. Aminu ya kalli Khalil sannan ya bi bayanta da sauri. Sai a sannan Khalil ya ɗaga kai ya bi su da kallo. Suna isa wajen tsuntsayen ta ce, "Aminu, in tambaye ka mana." Ya yi ƙasa da kai ya ce, "To Hajiya." Ta ce, "Wai waye ya kawo wancan yaron gidan nan da sunan ya nemi aikin tuƙi?" Aminu ya ce, "Hajiya, Habibu ne ya kawo shi ai." Da mamaki ta ce, "Habibu, Habibu dai?" Aminu ya ce, "Ƙwarai kuwa Hajiya." Juyawa ta yi ta wuce ta bar shi a tsaye a wajen, gida ta shige. Aminu ya dawo bakin gate ya zauna yana kallon Khalil da ke kallonsa shi ma ya ƙasa da murya ya ce, "Wai tambaya ta take yi wa ya kawo ka? To ban san ko na kwafsa ba da na ce Habibu. Ka san fa Habibu mutumin ta ne, har maƙudan kuɗi tana ba shi, to duk inda za ta kai tsaye yake kai ta har ya jira ta. Ya sha gaya min maganganu amma ya ce kar in gaya ma kowa." Khalil ya ce, "Wane magana?" Aminu ya gyara zama ya ce, "Ai hotel ɗaɗɗaya ne a garin nan da wajen shaƙatawa irin na manya ba wanda bai taɓa ajiye ta ba. Kai duk wani hotel da ke Kano da ya amsa sunansa otal zuwa take. Wani lokacin tun safe sai dare zai je ya ɗauko ta." Khalil da ke kallonsa da mamaki ya ce, "Hotel me ke kai ta can?" Aminu ya ce, "A'a, ka ji ka da wani zance, me ake zuwa yi hotel? Kuma babu wanda ya sani a gidan nan sai Habibu, sai kuma ni da yake gaya ma. Kai wani lokacin har Abuja tana zuwa kuma ta dawo a ranar. Ka san sha'anin jirgi, fi ta tafi fi ta dawo ita da ƙawayenta. Babu wanda zai sani. Duk kowa tunaninsa tana makaranta. Ita ce Kaduna, ita ce Lagos, ita ce Port Harcourt. Kai manyan garuruwan ƙasar nan dai da wanda ka sani da wanda ba ka sani ba, babu inda yarinyar nan ba ta zuwa. Babu abin da Habibu bai sani ba game da ita. Ina ga shi ya sa ta ji haushin barin direba da ya yi gidan nan." Khalil da ya yi shiru mai gadi ya ce, "Ato ni kallonta kawai nake, da ƙyar nake kallonta." Khalil ya ce, "To Allah ya kiyaye." Mai gadi ya ce, "Amin dai." Nihad na shiga bedroom ɗinta ta ajiye jakarta da mayafi ta ɗau wayarta ta yi dialing number Habibu. Yana fara ringing ta nemi gefen gado ta zauna. Babu ɓata lokaci ya ɗaga haɗe da sallama ya ce, "Hajjaji, ina yini?" Ta ce, "Lafiya lau Habibu." Ya ce, "Ya kwana biyu kuma?" Ta ce, "Lafiya lau, kana ji na?" Ya ce, "Ina ji Hajiya." Ta ce, "Wannan direban da ka kawo ma Abba a ina ka san shi?" Habibu ya ce, "Wani abu ya faru ne Hajiya?" Ta ce, "Tambayar ka nake kana tambaya ta." Ya ce, "Eh Hajiya, na san shi, ɗan uwana ne, garinmu ɗaya." Nihad ta ce, "Ba na son ƙarya, ta ina ya zama ɗan uwanka kana baƙi yana fari?" Habibu ya ce, "Ayya Hajiya, ai in dai ka fito ƙauye ɗaya da mutum kuka shigo maraya ɗan uwanka za ka kira shi. Haka abin yake, ki tambayi kowa ma." Ta kwaɓa baki ta ce, "To abu ɗaya nake so da kai yanzu." Ya ce, "To ina ji Hajiya." Ta ce, Ko nawa kake so zan baka Habibu, in dai kuɗi ne kar ka ji komai. Shi dai ya yi shiru. Ta ce, "Kana ji na?" Ya ce, "Eh, ina ji Hajiya." Ta ce, "So nake ka kira Abba ka ɓata shi a wajensa, ka ƙirƙiro wani babban laifi ka ce ya yi a garin naku. Ashe dalilin da ya sa ya bar garin kenan, kai baka sani ba sai yanzu wani ɗan garin naku yake sanar maka." Jin shirun da Habibu ya yi ta ce, "Ka yi min shiru." Jin shirun da Habibun ya yi ya yi yawa ya sa ta ce, "Ka yi min shiru." Da sauri ya ce, "Eh, ina jin ki Hajiya, ina sauraron ki." Nihad ta ce, "Yaushe zan saurare ka?" Ya ce, "Zuwa gobe insha Allah." Ta ce, "Okay." Daga haka ta katse wayar ta miƙe ta nufi windo tana jin wani sauƙi a cikin ranta. Khalil na shigowa falon kafet ɗin da suke ciki dab da magariba ya dinga bin falon da kallo. Tun safe da ya fito bai sake shigowa ba sai yanzu. Kuma kafin ya fita tas ya share ko'ina. Amma yanzu falon wani sai ya ce yara ƙanana sun shiga sun yi wasa da rana. Bayan haka komai ba a gyare ba a cikin falon. Nan kayan wanki, can kayan guga da Isiya ke yi. Ga filet ɗin abinci da ƙofa-ƙofai a tsakar falon. Ƙofar ma a wangale ake barin shi, sauro su shiga yanda suka ga dama. Ya dinga kallon Saminu, Isiya da Shafi'u da ke falon. Kafin ya ce komai Shafi'u ya ce, "Ana kiran wayarka tun ɗazu fa." Kallon direction ɗin da jakarsa yake yi sai kuma ya kalle su ya ce, "Amma na ce ku yi haƙuri ku bar barin ƙofa a buɗe saboda sauro tunda a falo nake kwanciya ko?" Isiya ya ce, "Ba ka ga fankar ya lalace jiya ba? AC dama tun da ka zo ai baya yi. Shikenan saboda sauro sai mu ƙi buɗe ƙofa iska ya shigo?" Khalil ya dinga kallon sa. Saminu ya ce, "Haba kai, tun da ka zo fa sai ka yi ta abu kana nuna isa da gadara. Don ka ga muna maka shiru. Mu kafin ka zo haka muka saba barin ƙofa gaskiya." Khalil bai kuma ce masa komai ba ya nufi gun kayansa ya ɗau jakarsa. Jakarsa ya ɗauka da blanket ɗin da yake rufa, sai tsintsiya da faka da yake shara. Hanyar ɗakuna ukun da ke can ya nufa. Duk suka bi shi da ido har da waigawa. Sai da ya buɗe kowane ɗaki sannan daga ƙarshe ya shiga na dama. Ajiye jakarsa da blanket ɗinsa ya yi. Duk wani da wani Ghana must go da jaka ɗaya ya gani a ciki sai da ya cilla shi waje. Sannan ya cire duƙunƙunannen zanin gadon da ke kan gadon shi ma ya cilla musu waje. Tas ya share ɗakin sannan ya shiga banɗaki nan ma ya wanke. Ya fito ya buɗe jakarsa da mukulli ya ɗauko Harpic da Hypo ya koma banɗakin. Bayan ko'ina ya dawo yanda yake so ganinsa, ya yi wanka ya ɗauro alwala ya fito. Har zai kulle jakarsa sai ya tuna wayarsa ya ɗauko ya ga missed call ɗin Habibu kusan bakwai. Ya gama ƙare ma lambar kallo sannan ya ajiye wayar ya miƙe ya fita daga ɗakin ya sa makulli ya zura makullin a aljihun jallabiyarsa. Jikinsa babu yabo babu fallasa ya fito ya nufi ƙofa. Duk suka bi shi da kallo babu wanda ya iya cewa komai har ya fita. Bayan Khalil ya yi sallah yana zaune gefen mai gadi sai ga Hafsa ta kawo masa abinci. Ta kawo ma mai gadi abinci. Mai gadi na kallonta ya ce, "Shi ma ki kawo masa nashi abincin kawai." Ta ce to, sannan ta juya ta koma ciki. Khalil ya miƙe ya ce, "Zan ɗau wayata da ka sa a caji." Daga haka ya shiga ɗakin mai gadi ya ɗauko wayar ya dawo ya zauna. Ya yi dialing number Habibu ya kai kunne. Ba a ɗauki lokaci ba Habibu ya ɗaga ya ce, "Ranka shi daɗe." Khalil ya gyara zama ya ce, "Ya kake?" Habibu ya ce, "Lafiya ƙalau wallahi, ya aikin?" Khalil ya ce, "Alhamdulillah." Habibu ya ce, "To madalla, kana ji na?" Khalil ya ce, "Ina ji." Habibu ya ce, "Wani abun ya haɗa ku da wannan yarinyar Nihat ne?" Khalil ya ce, "Wani abu kamar me?" Habibu ya ce, "A'a, wai ko sa'insa ko dai makamancin haka."
Khalil ya ce, "Ko ɗaya." Habibu ya ce, "To akwai fa matsala." Khalil ya ce, "To ta me kenan?" Na Habibu ya sanar masa yadda suka yi da Nihad ɗazu. Khalil ya ce, "Zan kira ka anjima." Daga haka ya katse wayar, ya amshi abincin da Hafsa ta kawo mishi, ya ce, "Na gode." Nihad ta fito daga wanka kenan da daddare Momi ta shigo ɗakinta. Sunkuyar da kai ta yi tana goge jikinta ta ce, "Ina yini? Ina yini, Momi?" Momi ta ce, "Wa ya baki makullin motar Faruk ɗazu?" Nihad ta kalle ta da sauri, sai kuma ta marairaice ta ce, "Umma ce ta bani." Momi ta ce, "Ke yanzu Nihad, duk wata hanyar da za ki bi ki sa ni magana shi kike nema ko a rayuwarki? Kwata-kwata ba ki ɗauke ni a bakin komai ba. Ba abin da zai duk abin da zai ɓata min rai shi kike rawar jiki ki yi ko ki kama ki ɗau mota ki fita hanyar makaranta ba tare da mahaifinki ya sani ba ko Nihad? Nihad ta fara shashsheka ta ce, "Momi, ba na son ki dinga yi min haka. Ni wato ba zan iya shiga mota ɗaya da wancan, ni kawai ba zan iya shiga mota ɗaya da wancan sabon direba ɗin ba. Shi ya sa na amshi makullin motar Yaya Faruk gun Umma." Momi ta ce, "A saboda me ba za ki shiga mota ɗaya da shi ba? Saboda shi ba mutum ba ne? Kawai don bai ba ki makullin mota kin tafi gantali ba, shi ne kika ɗau karan tsana kika ɗaura wa mutumi? Yana ƙoƙarin ya kare ki ne kuma ya kare mutuncin aikinsa ai. Ba a ba shi umarni ya ba ki makulli ba ko?" Kuka Nihad take sosai. "Ko me na ce Momi ba kya goyon bayana. Wallahi yaron ba shi da kunya, ya raina ni." Momi ta ce, "Wato yaro ne ma ko? Me yasa ita Nihal ba ta complain a kan shi? Ina ce shi yake sauke ta a Islamiyya kullum. Kuma ban na tambaye ta ko yana da matsala, ta ce min mutum ne mai mutunci. Me yasa ba za ki sauke kanki yadda 'yar uwarki ke yi ba?" Nihad ta haɗe rai ta ce, "Wannan wawuyar me ta sani? Ko bai mata magana ba ma ai washe masa haƙora za ta yi, ita ta yi masa. Ba za ma ta jira ya gaishe ta ba, ita za ta fara gaishe shi. Saboda ba ta da hankali. Please Mommy, ki daina sa Nihal a cikin mutane." Momi ta ce, "Ki bi duniya a sannu Nihad. Babban matashi irin wannan saboda yana aiki a ƙarƙashin abbanki, ki ce ba za ki gaishe shi ba, sai dai ke ya gaishe ki. Me yasa ba za ki yi koyi da Nihal ba? Me yasa kika ɗau duniya da zafi haka?" Nihad ta ce, "Ni dai Momi ki yi haƙuri ki bani makullin motar ki yau. Wallahi ina da lectures ƙarfe 10, ni kuma ba zan jure shiga mota ɗaya da shi ba." Momi ta ce, "To za mu gani kuwa, kuma wallahi kika sake zuwa gun Hajiya kika amshi makullin mota sai na ɓaɓɓalla ki a gidan nan." Nihad ta ce, "Shi kenan, ni ba zan je makarantar ba kawai." Momi ta ce, "Ok, ni ke gaya wannan ko?" Ta fashe da kuka sosai. Ta ce, "To Momi, ya kike son in yi? Ni na ga kamar ma kin fi son direba ɗin nan a kaina kawai." Momi ta ce, "Eh, na fi son shi a kanki, kuma wallahi kar ki kuskura ki bari ƙarfe 10 ya miki a gidan nan. Sannan shi ɗin dai shi zai kai ki. Idan kuma ba haka ba za ki sha mamakin abin da zan miki. Tunda ke kin ɗau girman kan duniya kin ɗaura ma kanki." Daga haka Momi ta fice daga ɗakin. Nihad ta yi kukanta ya ishe ta. Ta ji ta tsani wannan bawan Allahn ko kaɗan, ba ta son ganin shi a rayuwarta, ta tsane shi. Babu yanda ta iya haka ta tashi ta shirya, ƙarfe 10 saura minti 5 ta fito compound. Atamfa ce a jikinta da wani mitsitsin mayafi da ta rataya a wuya. Hannunta riƙe da laptop ɗinta da jaka. Fuskarta a ɗaure. Ta nufi can inda ta hango direba ɗin a zaune da Aminu. Tana masa wani matsiyacin kallo cike da isa da gadara ta ce, "Tasowa za ka yi kai dropping ɗina a makaranta idan ka ga dama. Kai kuma Aminu sai ka gaya masa makarantar tamu." Daga haka ta juya ta bar wajen ta tafi can gun motar. Murya can ƙasa Aminu ya ce, "Ikon Allah." Miƙewa Khalil ya yi ya nufi motar. Har za ta buɗe back seat sai kuma ta fasa. Ta zaga ta buɗe seat ɗin gaba ta shiga. Yanda ta haɗe rai sai ka yi zaton ko dariya ba ta taɓa yi ba.
Shi ma ya shiga motar. Suna fita compound Amin ya ɗaga masa hannu. AC ɗin motar Nihad ta kunna, shi dai bai nuna ya san abin da ta yi ba. Suna hawa saman titi ta yi connecting wayar ta ta ƙure waƙa a motar. Shi dai driving ɗinsa kawai yake. Bayan kusan minti 30 suna tafiya, ganin tafiyar tasa babu direction. Ta wani juya ta kalle shi ta ce, "Wai malam, baka san inda za ka kai ni ba ne, ko Aminin bai gaya maka ba?" Tafiyarsa kawai yake yana yin pretending kamar bai ji abin da take faɗa ba, duk da yana jin ta. Rage volume ɗin waƙar ta yi can ƙasa, a fusace ta ce, "Malam, da kai nake." Ya kalle ta ya ce, "Okay, magana yake, waƙar ki ce ta hana ni ji." Ta yi masa wani kallo ta ce, "Da yake kai kurma ne, ba dole waƙa ya hana ka ji ba. Aminu bai gaya maka inda za ka kai ni ba?" Ya slow down sannan ya yi parking ya ce, "Ina ta sauraron ki ce min ga inda zan kai ki ne ai." Buɗe baki tai tana kallon shi, cikin ɗaga murya ta ce, "Aminu bai gaya maka ba ne?" Ya ce, "To ai ban ga Aminu a cikin motar ba." Gaba ɗaya kanta ya ɗaure, ta rasa ma me za ta yi, ta tsaya tana kallon shi. Ita ba abin ta sauka ba. Dakewa ta ta ce, "Saboda kai ke zuba fetur a motar, shi ya sa kake ta yawo da ni a cikin garin Kano ba tare da ka san inda zan je ba ko?" Bai ba ta amsa ba, ba ta kuma ga alamar zai ce mata komai ba. Wani dogon tsaki ta ja ta gyara zama ta ce, "Dama harka da ɗan ƙauye ya gaji haka. Idan ka ga dama Maryam Abacha American University of Nigeria za ka kai ni." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Okay, sai kin dinga min kwatance." Ta ce, "Ban gane sai da na dinga ma kwatance ba. Kai dama babu inda ka sani a Kanon ka zo ka nemi direban a gidanmu?" Ya ce, "Eh, idan aka ci gaba da nuna min wajajen zan sani ai." Ta ce, "Amma wallahi ba ka da amfani." Tsaki ta ja ta ce, "Ai sai ka juya kan motar in dai ba garinku za mu je ba." Ya ce, "In kin ce a je can ɗin ma ai sai a je." Buɗe baki ta yi sai kuma ta ce, "Wallahi yaron nan ka raina ni." Sai a sannan ya juya ya kalle ta jin abin da ta ce. Ta galla masa wani harara ta ce, "Malam, kana ɓata min lokaci, zan je makaranta." Ya ce, "Na zata garin namu za mu." Daga haka ya juya, rai a ɓace ta dinga gwada masa inda zai bi har suka iso makarantar. Ganin ya yi fakin a waje ta ce, "Malam, tada motar nan ka shigar da ni ciki, ko duk nan akwai wanda ka ga an yi dropping a titi." Ya ci gaba da driving a hankali sai daidai gate ɗin makarantar ya tsaya ya sauke glass ɗin motar. Gaishe shi security ɗin suka yi, ya amsa ya amshi pass ya shiga cikin makarantar ya ce, "Ina zan kai ki?" Cikin fusata ta ce, "Duk inda ka ga wancan jan motar ta bi, ita ma ka bi ta. Ba ni da lokacin yi maka wani kwatance." Bai ce mata komai ba ya ci gaba da driving ɗinsa. Daidai wajen da motar ta tsaya ya samu waje ya yi fakin shi ma. Ta ciro wayarta ta kira Husna. Husna na ɗagawa ta ce, "Kin shigo makaranta?" Husna ta ce, "Eh, kina ina?" Nihad ta ce, "Ku fito parking space ke da Snap ku same ni yanzu yanzu. Ki tabbatar har da Zuli za ku taho." Husna ta ce, "Ke kika yi driving yau ma?" Nihad ta ce, "Ke dai na ce ku zo shaf shaf." Daga haka ta katse wayar ta zuge zip ɗin jakarta ta ciro cingam ta jefa a bakinta tana tauna a hankali. Shi dai gabansa kawai yake kallo. Bayan wasu ‘yan sakanni ya kashe motar ya zare makullin ya ajiye nan kusa da ita ba tare da ya kalle ta ba ya buɗe motar zai sauka. Da mamaki tana kallonsa ta ce, "Kai, me hakan kake yi? Waye za ka bar ma motar?" Still bai kalle ta ba ya ce, "Masu shi." Daga haka ya kulle motar ya juya ya bar wajen. Kasa cewa komai ta yi saboda mamaki, can ta sauka a motar tana bin sa da ido baki buɗe. Sai ga Husna da Naf da Zuli da wata ƙawar Zuli. Husna ta ƙarasa kusa da ita da sauri ta ce, "Nihad, me ya faru? Ya da buɗe baki haka?" Nihad ta kalle ta ta ce, Ba na tunanin wannan gayen yana da lafiya, kansa ɗaya kuwa. Ji tafiya ya yi ya bar min motar fa, Husna. Husna ta ce wa Nihat? Nihat ta ce sabon direba. Kiran ku fa na yi wai ku gan shi, mu yi masa tijara. Husna ta ce wai wancan mai baƙar rigar da ke tafiya? Kasa ba ta amsa Nihat ta yi don da gaske mamaki ne kawai ya cika ta. Naf ta ce kawai haka nan ya kama ya tafi babu magana. Nihat ta ce ba haka ba, ajiye min mukullin ya yi kusa da ni. Na ce wa zai baiwa motar wai masu shi. Kawai ya saka kai ya yi tafiyarsa. Lokaci ɗaya Husna da Snap suka kwashe da dariya har da ƙyaƙyatawa. Nihat ta haɗe rai, Husna ta yi dariya mai isarta. Sannan ta ce gaskiya wannan direban ɗan duniya ne, ni ko so zan so in gan shi wallahi. Ya iya ba da amsa daidai da tambaya. Nihat ta haɗe rai ta rufe motar ta bar su a wajen tsaye ta wuce aji. Binta suka yi har sannan suna dariya a lecture room suka same ta. Husna ta zauna kusa da ita ta ce anya ba ajiye aikin yayi gaba ɗaya ba? Nihat ta ce to ni ya kamata ya ba mukulli ko dama ni na ba shi mukullin. Husna ta fashe da dariya har da kife kanta a ƙasa.